Sahabbai gamuwar baki ɗayan malaman tarihi a rasuwa, wanda yake shine ya mutu na ƙarshe a cikin sahabbai, wanda malaman tarihi sun gama akan haka, shine wa? Shine Abu Tufaili Amir ibn Wasilat al-Laisi, wanda aka ruwaito daga gare shi yana cewa na ga manzo sallallahu alaihi wa sallama, a yau duniyar nan ba wanda ya rage cikin wanda suka ga manzon Allah in ba ni ba. An ce ya yi wafati hijira ta 100 ko ta 102 ko ta 107 ko ta 110. Zahabi yake ce ya yi wafati hijira ta 110 ya fi inganci. Ahiru bi Makkati shine ƙarshen wanda ya yi wafati a cikin sahabbai a Makka. Haka Ibn al-Madini ya faɗa da shi da Ibn Hibbana da su doninsu. Wannan kaulin a ce shi ne ƙarshe a wafati a Makka shi ne ya fi inganci. Amma suka ce ai yayi wafati ne ba a Makka ba, a Kufa. Wakila, a wata ruwayar aka ce ƙarshen wanda ya mutu fiya a Makka Jabiru, shine Jabiru ibn Abdullahi ibn Amr ibn Harami al-Ansari as-Salami, wanda shi ya yi wafati hijira ta 70 a Madina. Ya wato zancen da ya fi shura cewa yi wafati ne a Madina hijira ta 70 ko bayan ta 70. An ce sanda ya yi wafati yana ɗan shekaru 94. To wato ƙarshen wanda ya wafati a Madina shine Sa'ib ibn Yazid ibn Sa'id ibn Sumama al-Kindi, wanda yake shi yana kana cikin ƙananan sahabbai, ya yi wafati hijira ta 91 ko bayan nan. Wasu suka ce ƙarshen wafati a cikin sahabbai, ƙarshen sahabin da ya wafati a Madina shine Sahal ibn Sa'ad al-Ansari, wanda shi an ce ko da ya wafati hijira ta 88 ko ta 91. Akwai masu cewa Anas shine ƙarshen wanda ya wafati a Basra, ya wafati ko ƙarshen hijira ta 93 ko a hijira ta 92. Akwai kauli ma da cewa a ta 91, akwai kauli da cewa a ta 90. Duk wannan shekarun huɗu ba wadda ba a faɗa ba dangane da wafatin Sayyidina Anas. Abdullahi ibn Abi Awfa ya wafati a Kufa hijira ta 87 ko ta 88, a wata ruwayar ma aka ce ta 86. Wasu ka ce a Amr ibn Huraisin shine ƙarshen wanda ya wafati a cikin sahabbai a Kufa, wanda shi ya wafati a hijira ta 85, amma akwai ruwaya mai cewa ai sai da ya kai hijira ta 98. In an ce ya kai hijira ta 98, tunda shi an tabbatar yana cikin wanda suka yi bai a ruwani, ya zama shi ne na ƙarshen wanda ya wafati a cikin wanda suka halarci bai a ruwani, wanda suka yi kyaffa ta yadda. Wasu suka ce a'a, ƙarshen wanda ya wafati a Kufa shine Abu Juhaifa Wahab ibn Abdullahi Suwa'i, wanda ya mutu hijira ta 73. A Sham kuwa, dangane da ƙarshen wanda ya wafati a cikin sahabbai, sun ga cewa a ce Bahili, wato Uma'a Sudayyubnu Ajlana Abu Umamatar Bahili, shine ƙarshen wanda ya wafati a Sham, wanda ya yi wafati hijira ta 86. Wasu ka ce a ɗan Bisirin shi ne ƙarshen wanda ya wafati a cikin sahabbai a Sham, wanda ya wafati hijira ta 88. Akwai ƙauli ma da cewa ya kai hijira ta 96, ya yi wafati yana da shekara 100. Wanda ya wafati na ƙarshe a Misra shine Abdullahi bin al-Haris ibn Jaz'in az-Zubaydi, wanda ya mutu wato a hijira ta 86, a wata ruwaya ta 85, wata ruwaya ta 87 ma. A Ibn al-Akwai ya bayyana Wato shi ya rayu ne a ƙauye. A ƙauye shi ne ƙarshen wanda ya mutu a cikin sahabbai, Salamatu ibn al-Akwa, wanda shi ya wafati wato bayan shekara ta 74. Amma zancen da ya fi inganci shine cewa ba a ƙauyen ya mutu ba, a Madina ya mutu a hijira ta 74. Malami babba cikin sahabbai Abdullahi Abbas dan amin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ya wafati a Daifa hijira ta 68. Shine ƙarshen wanda ya wafati a sahabbai a Daifa, sanda ya mutu yana ɗan shekaru 71. Ya sa shi sanda manzo Allah ya hijira yana ɗan shekara 3 kenan. Ina yake ya wafati hijira ta 68 kuma yana ɗan shekara 71. A Ja'adi, Nabigatul Ja'adi, mawaƙin nan babba wanda ya tsawon rai, shine ƙarshen wanda ya mutu a Asbahana. Wato an samu saɓani game da sunansa. Akwai wanda suka ce sunansa kai suna Abdullahi ibn Adam, akwai ba cewa a ai sunan nasa ba Abdullahi, akwai ba cewa Habbanu ibn Qais. An faɗi wasu tutuka ma bayan wannan. To ya shine ƙarshen wanda ya wafati a Asbahan, a wato ya yi wafati bayan shekaru 80 daga hijira. To a Ursu bin Amirata, wanda yake daga Banu Kindata, wanda shi sahabi ne, hadisinsa sai ka bincika kafin ka samu, saboda mikillin sun riwaya mai karantawa ne wajen ruwaya daga manzo sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma yi wafati a Jazira, wato a Jazira tunu Umara, wato wani kamar tsibiri ne tsakanin Dijilatu da Furatu ake ce masa Jaziratu. To a Barka kuwa wani ƙarshe wanda ya wafati shine Ruwayi Fiyo, wato Barka nan Afirka kenan, ƙasar Libya. A ƙasar Libya Barka yana cikin garuruwan da sahabbai suka ci kafin su kai ga Tunis da Kairawa. Barka tana cikin Libya ta yanzu. To a ƙarshe wanda ya wafati a Barka shine Ruwayi Fiyo, Ruwayi Fiyo, Ruwayi Fiyo ibn Sadiqin al-Ansari, wanda yake an ce ya yi wafati a hijira ta 53. An ce kabarin sai na nan a Barka don duk wanda ya je zai ga kabarin. To Hirmasu shine ƙarshen wanda ya wafati a Yamama, Hirmasu Ibn Ziyad al-Bahili shine ƙarshen wanda ya wafati a Yamama, an ce shekara ta 102 daga hijira. An karɓi ran Faralu ɗan amin manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Faralu na Abbas, wan sayyidina Abbas, an karɓi ransa a Samarkanda. Ya sa tsakanin inda shi ya wafati da inda kanin nasa ya wafati akwai nisa ƙwarai. Shi kanin yana Ɗaifa, shi kowan yana can Samarkanda, can cikin Iran. To kuma an ma haura Iran din sai an shiga wato Asia karama. To a Sijistana wanda yake na ƙarshe, wato shi Faralu an ce wato ya mutu a Da'unu Amwasa. Zancen da ya fi shura shi ne cewa ba a can ne inda ya wafati ba, a Da'unin Amwas a Sham nan ne ya wafati. Wanda ya mutu a can shi ne Kusamu ɗan uwansa, ƙaninsa Kusamu ɗan Sayyidina Abbas, shi ne wanda yake wafati a can. To a Sijistani kuwa na ƙarshe a lissafi dangane da saɓon da suka yi wafati a can, wato a nan ne na ƙarshen, wato shi ne Adda'u Ibnu Halid bin Huzata, wato da yake Adda'in yana nufin Adda'u, sai kasarunsa dan larura, Adda'u ne sunansa, dan Halidu dan Hauzatul Amiri. Da shi da mahaifinsa gaba ɗaya suka musulunta, da shi da Khalidu ɗin nan. Shi Adda'u ya haura hijira ta 100, Ya haura hijira ta 100. Buhari ya fidda hadisinsa amma ta aliƙan. Kuma wannan masu littattafan guda huɗu, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, su sun fidda hadisinsa, sun fidda hadisin Adda'u ɗin nan.